Da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda an wa masu sauraron mu a wannan shiri makon da ya wuce kun ji mun yi magana akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mako kuma da ya biyo baya kun ji mun yi magana akan ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kuma za mu ɗora akan sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da su kuma nasu matsayin. Imam al-Bukhari ya ce, man sahiban nabiyya aw ra'ahu minal muslimin, dukkan wanda ya abota da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya gan shi daga cikin musulmi, wannan shine ake kira sahabi. To an yi ta'arifi da yawa akan tantance ma'anar sahabbai a istilahi, amma mafi kyawun ta'arifi wanda aka yi dangane ga tantance sahabbai shine wanda Ibn Hajar ya hakaito ko ya kawo a cikin littafinsa Al-Isaba, wanda ya ce mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata alal Islam. Wannan shine ta'arifi mafi rinjaye kuma mafi kyawu, shine wanda ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da shi ya kuma mutu akan musulunci. Wannan shine ta'arifin da Ibn Hajar yayi a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, kuma shine wanda ya fi rinjaye akan ta'arifin wane ne ko su wane ne sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To yadda ake gane sahabi, ana gane sahabi ta hanyoyi da dama. Hanya ta farko shine wato labari ya zo da yawa da yawa ya cika duniya cewa wane sahabi ne, alkhabarul mutawatir, kamar sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali da sauran shahararrun sahabbai wanda duk duniya ta yi ittifaki waɗannan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma labari shahararre, labari ya shahara koda bai zamo mai yawa ba cewa wane sahabi ne, wannan ma ana gane sahabi da shi. Sannan sai shi sahabin ya ce ni sahabi ne, idan har hakan zai yiwu, ma'ana lokacin ya zo daidai lokacin, kuma sannan zai yiwu ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da bai gan shi da ido ba, amma sun haɗu a guri guda. To wannan shi ma idan za a iya gasgata shi, in ana karɓar labarin mutum akan kansa ko shaidarsa idan adali ne, za a iya karɓan wannan. Hanya ta huɗu, wani daga cikin tabi'ai ya nuna wani ya ce wannan sahabi ne. To malamai suka ce wannan ma za a iya yadda idan tabi'i din thiƙa ne, kuma idan da'awar da ya za ta yiwu, to za a iya gasgata wannan magana tasa cewa wane sahabi ne. To sahabbai hawa hawa ne, daraja daraja ne, wasu sun wuce wasu, wasu sun fi wasu, kamar yadda ya zo a cikin Tadribur Rawi shafi na 409 da Alba'ithul Hathith shafi na 208 da Fathul Mughith juz'i na 3 shafi na 43 da Usulul Hadith na Dr. Aljaj shafi na 391, cewa sahabbai hawa-hawa ne, kuma kamar yadda Alhakim ya kasa su wajen hawa 10 ko 12 a cikin littafinsa Ma'rifatu Ulumul Hadith, wanda ya kawo su ɗabaka ɗabaka, haka nan sauran malamai sun yi wannan bayani. Da haka shi dangane ga ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yin zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutane sun kasu gida-gida. Akwai wanda sun ga annabi sun kuma yi imani da annabi ko sun haɗu da annabi, wannan su ne sahabbai cikakku, wanda sun haɗu da annabi, wato ba a sharɗanta dole sai gani na ida ba, na akwai waɗanda suke makafi ne ko kuma yara ne sun haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama amma ba su gan shi ba, kuma sun yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga sun samu daraja uku. Na farko haɗuwarsu da annabi sallallahu alaihi wasallama, na biyu imaninsu da annabi sallallahu alaihi wasallama, na uku kasancewarsu a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma hawa na biyu na mutane, su ne waɗanda sun ga annabi sallallahu alaihi wasallama amma ba su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan suka kowa asara, don sun samu dama uku suka yi asararta. Sun yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ga annabi sallallahu alaihi wasallama, amma rashin imani da shi sai ya rushe wancan abin, suka zama kuma su ne mafi taɓewan mutane. Sai hawa na uku, wanda sun yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama, Sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama amma ba su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kun ga waɗannan wato sun yi zamanin jahiliya, sun yi zamanin musulunci, sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama amma ba su taɓa haɗuwa da shi ba kuma sun yi imani da shi. Waɗannan su ne ake ga suna da manzila baina manzilataini, sun fi tabi'ai amma ba su kai sahabbai ba. Su ake kiransu mukhadaramun, wato suna da daraja ta tsakiya kenan, wanda sun yi zamanin jahiliya, sun yi zamanin musulunci, sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da shi amma ba su haɗu da shi ba, bai haɗu da su ba. Sai kuma hawa na gaba, waɗanda sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah. To wannan haɗuwarsu a wannan ƙarni da imaninsu kuma amma ba su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, waɗannan su ake kiransu tabi'ai. Sai kuma waɗanda sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ba su haɗu da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan su ne sauran muminai da musulmi na duniya, wanda duk gashi nan ana ta addini amma zamani bai haɗa mu ba, to wannan kuma amma mun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan duk muna cikin tabi'i tabi'in da ake ta lissafawa hawa hawa har a zo kan na ƙarshe wanda a kansu Allah zai tashi alƙiyama. Sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama suna da daraja, suna da kima, suna da isa, suna da martaba. Allah ya bayyanar da ƙimarsu da adalcinsu da mutuncinsu da darajarsu a gurinsu a cikin Alkur'ani, kamar Suratul Fatahi aya ta 29, Suratul Tauba aya ta 100, Suratul Anfal aya ta 74 da Suratul Fatahi aya ta 18. Akwai hadisai masu yawan gaske da suka tabbatar da daraja da martaba da mutunci da girma da ɗaukaka, isa, ƙima ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda sun sadaukar da kansu da dukiyarsu da lokacinsu, sun cewa garuruwansu da ƙasashensu don tabbatar da addinin Allah da yaɗa shi da kare shi, har suka zama yardaddun Allah. Allah ce radiyallahu anhum wa radu an, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Wannan daraja ce babba da Allah ya ba sahabbai. Malamai tarihi sun yi saɓani dangane ga adadin yawan sahabbai. Mafi yawa dai wasu su ce kaza ne, wasu ce kaza ne, amma babu wata ruwaya sahihiya da za ta iya tantance yawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Duk da yake su ma waɗanda suka ka adadin nasu duka ba sa wuce su ce 200,000, 250,000, wasu ce 300,000. Ma'ana ba wanda ya ce sun kai miliyan 1, ba kuma wanda ya ce wato ainihin ba su gaza haka ba. Ma'ana dai duk masu cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ga adadinsu, ba wanda ya ce sun kai alfa alf, wato sun kai miliyan. Duk saɓanin a ƙasa da haka ne. Da haka wannan babu wani hadisi sahihi da zaka iya yanke hujja da shi, saboda sahabban nan sun wato barbazu a garuruwa da birane da ƙauyuka, sun tattafi da'awa. Wasu kuma za su zo su zauna da Annabi ‘yan kwanaki su koma garinsu, su ma sahabbai ne. Wasu kuma za a haɗu da su akan hanya, su ma sahabbai ne. Da haka ka ce ka samu wani littafi da zai iya iyakance maka, wasu an haɗu da su a aikin hajji, wasu an haɗu da su a jihadi, wasu sun zo sun karɓi musulunci sun tafi. To duk waɗannan fa sahabbai ne. Da haka adadin sahabbai to ba wanda ya sani sai Allah subhanahu wataala. Kamar mutum ya doma Fatahul Magis juz'i na 4 shafi na 29, wato zai ga bayani game da wannan. Wanda ya rasu a ƙarshe cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga shi sahabbai suka ƙare a duniya, shine Abu Tufail Amir bin Wathila al-Laythi, wanda ya rasu a shekara ta 110. Kusan shine na ƙarshe wanda daga shi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ƙare a duniya. Duk da yake daga baya an gano kowane gari ƙarshen wanda ya rasu sahabbai a wannan gari, an gano wane ne, har ma an rubuta shi. Mutum ya koma Usulul Hadis na Dr. Muhammad Khatib Ajaj ko Ajaj Khatib, zai ga ya kawo kowane gari ko kowace ƙasa ga sahabin da ya rasu ƙarshe a cikin ƙasar da shekarun da ya rasu. Amma dai wanda shine na ƙarshe, kusan malaman ruwaya da tarihi sun yi ittifaki cewa daga shi sahabbai suka ƙare a duniya, shine Abu Tufail Amir bin Wasila Al-Laithi, wanda shine Amir kenan bin Wasila Al-Laithi sunansa, amma ne masa laƙabi da ko alkunya da Abu Tufail. Sai ya koma cikin Usulul Hadis na Dr. Ajaj, zai ga wannan bayani na ƙarshen wanda ya rasu a cikin sahabban manzon Allah. Cikin sahabbai ba darajar su ɗaya a wajen ilimi ba, kowanne akwai inda ya fi ƙwarewa, wasu a Alƙur'ani, wasu a hadisi, wasu a tarihi, wasu a jihadi, wasu a kyauta. Wato Allah ta'ala ya tarawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani fannoni da ɓangarorin mutane. Wani shi baka jin sunansa sai an zo jihadi.
Wani baka jin sunansa sai an zo ruwayar ƙira'a ta Ƙur'ani. Wani baka jin sunansa sai an zo wajen kyauta da ba da kuɗi. Wani baka jin sunansa sai an zo jarumta. Wani baka jin sunansa sai kowa dai da irin baiwa da ni'imar da Allah ya masa. To a cikin sahabban nan akwai guda bakwai waɗanda su kuma ɓangaren hadisi su suka fi fice, don hadisinsu da ruwayarsu ta fi yawa. Na ɗaya shine Abu Huraira, an yi saɓani mai yawa akan sunansa, wanda a cikin Al'isaba ya kawo sunaye da yawa da ganganu da yawa akan ya ne asalin sunansa, ba alkunyarsa ta Abu Huraira ba. Amma wanda ya fi shahara Abdurrahman ko Abdullahi. Haka an yi saɓani da yawa akan sunan mahaifinsa, amma an fi rinjayar da Sakhar, da haka suke cewa Abdullahi bin Sakhar ko Abdurrahman bin Sakhar, wanda shi muka fi shahara a bakinmu. An haife shi shekara ta 19 kafin hijira, ya rasu a shekara ta 50 da ainihin wato tara bayan hijira, yana ɗan shekara 78. Ya ruwaito hadisi 5,374. Sai Abdullahi bin Umar, an haife shekara ta 10 kafin hijira, ya rasu shekara ta 73 bayan hijira, yana ɗan shekara 83. Ya ruwaito hadisi 2,630. Sai Anas bin Malik, an haife shekara 10 kafin hijira, ya rasu shekara ta 93, yana ɗan shekara 103 a wata ruwaya. Hadisin da ya rawaito 2286. Sai Aisha radiyallahu anha, an haife ta kafin shekara 9 bayan kafin hijira, ta rasu bayan hijira da shekara 57, tana iya shekara 68, wato 70 ba biyu. Ta rawaito hadisi 2210. Sai Abdullahi bin Abbas, an haife shekara 3 kafin hijira, ya rasu a shekara ta 68 bayan hijira, yana ɗan shekara 71. Ya rawaito hadisi 1660. Sai Jabir ɗan Abdullah, wanda aka fi shekara 6 kafin hijira, ya rasu shekara ta 78, yana ɗan shekara 84, ya rawaito hadisi 1540. Sai Abu Sa'id al-Khudri, wanda aka fi shekara ta 12 kafin hijira, ya rasu shekara ta 73 bayan hijira, ya rawaito hadisi 1170, yana da shekara 86 ya rasu. A koma Usulul Hadith na Dr. Ajaj da As-Sunna Qabla Tadawin, shi ma dai na Dr. Ajaj, wanda ya kawo waɗannan bayanai masu yawa a ciki. To gaba ɗaya waɗannan sahabbai bakwai sun rawaito hadisi 16,870. Mun ga Abu Huraira ya rawaito 5,374. Ibn Umar ya rawaito 2,630. Bambancin da ke tsakaninsu 2,744 tsakanin Abu Huraira da wato ainihin Abdullahi bin Umar, hadisin da ke tsakaninsu 2,744, wanda yana da 5,374, wanda yana da 2,630. Da haka bambancin da ke tsakaninsu, Abu Huraira hadisansa sun fi na Abdullahi bin Umar yawa da 2,744. Sai Anas ya rawaito 2,286, tsakaninsa shi kuma da Ibn Umar 300 kenan da 44. Wato Abdullahi bin Umar ya fi Anas da yawan hadisi 300 da ainihin 44. Don shi wani yana da 2,744, wani yana da 2,286. Bambancin da ke tsakaninsu 300 kenan da 44. Sai Aisha wacce ta rawaito hadisi 2,210, ita kuma tsakaninta da Anas hadisi 70 ne da shida, don shi ya rawaito 2,286, ita ta rawaito 2,210, da haka tsakaninsu shine 76. Sai Ibn Abbas wanda ya rawaito 1,660, shi kuma tsakaninsa da Aisha 550, wato Aisha ta fi Ibn Abbas da hadisi 550, da ita ta rawaito 2,210, shi ya rawaito 1,660, tsakaninsu 500 kenan da 50. Sai Jabir wanda ya rawaito 1,540, tsakaninsa shi kuma da Ibn Abbas 120, don shi Ibn Abbas yana da 1,660, shi kuma Jabir yana da 1,540, da haka tsakaninsu 20 kenan. Sai kuma Jabir ɗin shi kuma tsakaninsa da Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi Abu Sa'id ya rawaito 1,170, tsakaninsu ya nuna akwai 370 kenan, da haka Jabir ya fi Abu Sa'id al-Khudri yawan hadisi da 370. Wannan su ne waɗanda hadisin su ya haura 1000.
Kowane sahabi ya rawaito wani mai 800, wani mai 300, wani mai 400, wani mai kaza mai kaza. To amma abin da ya sa waɗannan sahabbai suka fi kowa yawan hadisi saboda ruwaya ne, ba wai yawan zama da annabi ne yake sa ka fi kowa hadisi ba, a'a, abin da tabi'ai suka rawaito a gurinka da kuma nacinka. Ba kuma duk hadisin da mutum ya rawaito yana nufin ya ji su daga annabi sallallahu alaihi wasallama shi da shi ba, a'a, mafi yawa wato in kana da nacin abu sai ka bi waɗanda suka riga ka rawaice a gurinsu. Kamar misali Abu Hurairah da yake yana da nacin karatun hadisi zai iya bin su Sayyidina Abubakar wanda sun riga shi musulunci, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Ali da sauran sahabbai da suka riga shi, sai ya dinga ruwaya a gurinsu. Ta haka sai ya tara. Akwai abin da zaka ji daga annabi kai da shi, akwai kuma abin da wani zai ji ya gaya maka. Kaga wannan ruwaya ce, ba ana nufin cewa daɗewarka da annabi shine yawan hadisin da aka rawaito a gare ka ba. Inda haka ake dubawa, to ai da Sayyidina Abubakar zai fi kowa yawan hadisi a duniya, domin shine yake tare da annabi sallallahu alaihi wasallama tun wato mutum na farko a waje da ya fara karɓa addinin musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musulunci ya karɓa a cikin gidansa, ‘ya'yansa sun karɓa, matarsa ta karɓa, Ali bin Abi Talib ya karɓa, abin nan wato Ummu Aiman ta karɓa, Zaid bin Harisa ya karɓa, wato gidansa gaba ɗaya ba wanda ya kangare. To da ya fito waje mutum na farko a duniya da ya fara karɓar musulunci shine Sayyidina Abubakar. Kun ga ashe kenan kuma duk ruwaya ta nuna cewa duk wani yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da Sayyidina Abubakar suka je, tare suka yi hijira, duk wata shige da fice tare suke yi. To kun ga da yawan wannan ne za a ce yafi kowa yawan hadisi. To amma hadisi shi ruwaya ne, sai masu ruwaya sun zo lokacinka. Duk wanda suka rasu da wurwuri zaka ga hadisin sa bai da yawa, domin masu buƙatar hadisin ba su zo ba, su ne tabi'ai. Da yawa sahabban suna tare, kowa ya san maganar kowa, kowa kuma ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Da haka waɗanda suka zo ƙarshe-ƙarshe da waɗanda suke matasa ba su ji wata magana da yawa ba, su suke nacewa akan a koya musu maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda aka ji ko kafin a haife su ko kafin su musulunta. To waɗanda suka samu tsawon rai su suka zo lokacin ruwaya, lokacin waɗanda ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su zamani da shi ba sun zo da yawa, suna buƙatan su ji maganganunsa. To a lokacin ne masu ruwaya suka yi tawayar waya. Da haka duk wanda ya samu tsawon rai sai kaga ya samu hadisi da yawa. Wanda kuma ya rasu dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba lokaci mai tsawo sai ku ga hadisin sa babu yawa. Kamar Fatima, kun ga da ta yi tsawon rai da an samu hadisai mai tarin yawa. To amma tsakanin wafatinta da wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafi ingancin ruwaya wata 6 ne. Da haka wannan ya sa ba ta da ruwaya mai yawa ta hadisi. To wannan shine wato masu wannan daraja da wannan kima su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda an kasa su gida biyu. Akwai almuhajiruna waɗanda suka yi hijira kenan, akwai al'ansar waɗanda suke wato mazauna Madina da kewaye, wanda suka sauke Annabi sallallahu alaihi wasallama suka wato fifita shi akan ƴaƴansu da dukiyarsu da matansu da duk abin da suka mallaka, kuma suka yi iyayensu wajen musulunci ya ɗaukaka. Da haka sahabbai su suka yi gwaninta, su suka yi jarumta, ta hanyar su addinin musulunci ya haɗu a duniya. Su ne abokan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake ci tare da su, yake sha tare da su, su ne ɗaliban makarantarsa. Da haka sahabbai sun yi sa'ar da duk kowa bai yi ba a duniya. Sa'an nan tasu guda 10 ce. Abu na ɗaya da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na uku da suka yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na huɗu da suka yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyar da suka ainihin wato shige da fice, suka wasu surukan Annabi, wasu ya aura daga gare su, wasu sun aura daga gare shi. Wannan shi ma wata daraja ce da suka samu. Abu ainihin wato na shida da aya ta sauka Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah iya ba musu duk wata kalma ta imani a cikin Alkur'ani kansu ta fara sauka. Na bakwai da Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu abu uku. Abu na ɗaya ya ce fa'afu anhum, kai musu afuwa. Kun ga Allah ya bi umarnin Annabi ya yi musu afuwa. Sannan Nabi ya ce wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Allah ya bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara. Sannan abu na uku ya ce wa shawirhum fil amri, duk wani abin da ya sauka ko abin da za ka yi babu nassi ko nassi bai zo ba, to ka shawara da su. Kun ga Allah ya mayar da su ‘yan majalisar dokoki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa duk abin da nassi bai sauka ba to ainihin ai shawara da su, kuma suka ba da shawara ɗin a karɓa a zartar. Wannan faɗa ce ta Allah a cikin Alkur'ani a cikin wato suratu Ali Imran. Wannan shine darajoji na sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na wato ainihin takwas, wato da suka zama cewa Su ne ɗaliban farko. Idan ka ce Annabi Jibril ya kawo masa daga Allah, sai kuma sahabbai. Wato sahabbai ba su da isnadi mai tsawo, sai dai su ce manzon Allah ya ce, ko manzon Allah ya yi, ko an yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka sun karɓi musulunci da ɗuminsa. Wannan daraja ce da ba wanda ya samu sai su. Sannan ainihin wato abu na tara da suka samu wanda kowa bai samu ba shine kasancewarsu wato ainihin a mafi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wanda ya kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar su, wato a duniya da kuma lahira. Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u ma aman ahabba, wani sahabi ya ce ba hadisin da yake min daɗi irin wannan, domin na san ba wanda nake so a duniya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, da haka ina fatan in tashi tare da su. Abu na 10, mafi yawan su Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya musu sallah, da kuma waɗanda ya bari a duniya har ma ya bi wasu daga cikin su sallah. Wato sun yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi sallah a bayan su. Mutum biyu ne aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin sallah a bayan su. Na ɗaya Abdurrahman bin Auf, kamar da zo a cikin Muwatta, sai kuma Sayyidina Abubakar, wanda shi ma hadisi ne sahihi yana nan a cikin Muwatta da Bukhari da Muslim. Da haka waɗannan da shi ne sahabbai suka fifita, suka fi kowa daraja da kima. Allah ya yarda da su, Allah ya ƙara musu daraja da ɗaukaka da matsayi. Allah kuma subhanahu wata'ala ya sa mana son su da ƙaunar su da kimanta su da darajta su da koyi da su a cikin abubuwa da suka yi na ɗaukaka addinin musulunci. Abubuwan da suka yi kuma na kuskure Allah ya yafe musu, kuma hasana innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. To nan za mu tsaya wannan mako wanda muka ɗan tsokano kaɗan daga cikin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda mutumin da yake neman ƙarin bayani sai ya koma manyan littattafai waɗanda aka rubuta akan tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su al-Isti'ab fi ma'rifati ashab na Ibn Abdul Barri, wanda ya kawo tarjaman sahabbai 4225, irin su Usdul Gaba fi ma'rifati sahaba na Ibn al-Athir, wanda ya kawo tarihin sahabbai 7554, sai Tajridu Asma'is Sahaba na wato Az-Zahabi, sai kuma Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Shahabuddin Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani, wanda aka haife shekara ta 773, ya rasu shekara ta 852, yana ɗan shekara 79, wanda ya kawo tarihin sahabbai da suna dubu ainihin wato a 9,477, ya kawo masu alkunya 1,268, ya kawo tarjaman mata sahabbai 1,552. Gaba ɗaya a cikin wannan littafi wanda ya fi kowanne girma akan tarihin sahabbai, ya kawo sahabbai 12,297, wanda wannan littafi an buga shi mujalladi 7 zuwa 8 hadda fihirsa. Haka muna fata Allah ta'ala ya ba mu.
قد خدروا قد خدروا قد.